Da Linjila. Wannan annabi ummi. Ban san ko wannan kalmar ummi ta fito baya ba, da yawan mutane sai suka kan fassara ta da cewa wai wanda bai iya rubutu da karatu. Wannan kuskure. Ko ba kuma haƙƙin annabi kamar tawaye haƙƙinsa ne ka ce masa bai iya rubutu da karatu ba. Don yanzu a wannan zamani namu wanda bai iya rubutu da karatu ba mara ilimi ke. Yanzu za a ce masa mutum illiterate ne aka yi masa, an zage shi. Gayan zagi shine a ce maka illiterate, wanda ko yaƙi da jahilci ma bai. To ina maganin ilimi yake ana? Shi annabi baya bukatan ya je makaranta ya karatu, hatta ma ba ma rubutu da karatu ba, hatta da za ka ɗauko rubutun Chinese ka ba annabi zai karanta maka, saboda shi ba wani littafi ko da za a ɗauko a taura da harshenta da yadda aka rubuta ta annabi zai karanta ta, ba zai ce ai ban san wannan harshen ba. Bilhassil ma akwai kisan cewa wasu mutane daga Yaman sun taso da nufin zuwa Madina, suka hau wani tsauni. Wannan ruwaya ce, suka hau wani tsauni, sai wani dutse a bisa tsaunin ya dare, sai suka ga littafi, suka ji kuma murya suna cewa wannan amana ce wanda tun zamanin Musa aka ajiye domin annabin ƙarshe, in kun je Madina ku bashi. Sai suka ɗauki wannan, da suka iso manzo Allah ya marhaban da su, ce ina aiken da aka ba ku kawo? Suka ce wani aike? Ya ce littafi wanda ainihin dutse ya dare kuka ɗauka. Suka ce mun tabbatar kai annabin Allah ne, domin ku ba wanda ya baka labarin nan in ba daga sama ba. Sun suka kawo a taura din suka ba manzon Allah a alluna, wannan allunan dai da aka rubuta ma Musa su ne ba su. Ya kira Imam Ali ya ce ga sunan, ka karanta wannan duk gaba ɗaya ka haddace domin al'umma ta amfana da ilimin da ke ciki. Ya ce ya Rasulullah, ya zan karanta wannan ilimi alhali ban iya rubutu su ba, ban iya harshen su ba? Sai ya gaya masa yadda zai yi ya ɗora ya sallah raka'a biyu da daddare, ya ɗora a kai, ya faɗi wani addu'a da ya gaya masa. Da ya haka nan sai gashi ya haddace a taura. A lokacin Ma'mun ma, lokacin Imam Rida alaihi salam, ya kirawo jagoran Yahudu da Nasara don su yi munazara da Imam Rida. Yana son a ƙure Imam Rida a ce shi bai san abu. To sai malamin ba Yahudi din ya ce to ni ya zan yi mu munazara da wannan alhali zai kafa mana hujja ne da littafin da ni ban imani da shi ba, zai kafa mana hujja da Alqur'ani, ni kuma ban yarda da Alqur'ani ba, in ji wannan ba Yahudi. Sai ba Yahudi ba, Nasari, ba Nasari nake so, ba Nasari. Sai shi kuma matsayinsa kamar matsayin Fafaroma ne a wannan zamani, shine shugaban duk nasaran wancan zamani. Sai Imam Rida ce ka imani da Linjila? Ya ce eh. Ya ce akwai ka da Linjila a hannunka? Ya ce kawo. Ya kawo, sai ɗora a kansa ya wani addu'a, sai ya bashi Linjilan shi, sai ce to riƙe da shi zan maka. Sai Imam Rida ya shiga karanta Linjila, sai aka ga Fafaroma yana rangaji. Ya ce, ya miƙe ya ce Ma'amun, wannan mutumin duk duniyan nan ba Kiristan da ya fi shi sanin Bible. To ka gani? To wannan jikan annabi ne ko ba albarbalan sana manzon kansa yana bukatan a ce mishi sai ya karanta ummi. Ai ba yana nufin wanda bai iya rubutu da karatu ba ne. Ko abin da ake nufi shi ba shi a cikin jama'an Ahlul kitabi, ba shi a cikin Yahudu, ba shi cikin Nasara, don su suna da Taura da Linjila. Da a ce shi da ba Yahude ne ya zo da wannan, sai a ce ya rayo rayo ne daga Taura. In ba Nasara ne, sai a ce ya rayo ne da Taura da Linjila, ko ba lura ba. Kuma da ya kasance yana karanta wa'annan littattafan a da kafin ya ce an masa wahayi, sai ta dama ka karanta su ne, ko ba lura ba. Shine ma'anan ummi, wanda yake ba kitabi ba shine ummi, amma ba wanda bai rubutu da karatu. Amma dai bisa kuskuren fassara har ma ya zama a luga yanzu ana kiran rashin iya rubutu ammiya a larabcin zamani. Binan illiteracy shine sai su ce mishi ammiya.
To shikenan, wato masu bin annabi ummi ka ashe a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummi yabo ne, yabo ne. Dalili, ya zo da littafi, ya fi attaura, ya fi Linjila, ya faɗi gaskiyar da ke cikin attaura da Linjila, ya gyara musu abubuwan da suka rikirkita a cikin littafin, amma shi kun bai karanta littafin nasu. Ko ba lura ba, da a ce yana karanta littafin za su ce ya karanta ne ai ya mishi kwaskwari. To bai taɓa karanta ba, saboda haka haƙƙinsa shi yabo ne. Ummi yana nufin wanda ke ba kitabi ba, wato ba Yahude ba, ba Nasari.